Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na daga marubutanmu. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai daga haziƙan marubutan Hausa. Sunana Zubairu ‘'yan Balan Naji. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ramin Mugunta wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Barkanmu da dawowa. Ita kuwa Nasmatu ta yi zaune a falo tana ta duba littafai, idanunta ya matuƙar cika da bacci. To ya za ta yi? Dole ta yi tarinsa. Ta yi shiru tana tausaya wa kanta, amma ta fi tausayin Hajiya Uwani, saboda sakacinta akan tarbiyyar 'ya'yanta ta fi ba wa aikinta muhimmanci, domin komai nata babu takura. Su kuwa yara dole in kana ɗanka ya zama mutumin kirki sai ka sanya idanu a kansa, ka kuma tsawata masa, ka gano yadda yake tafiyar da rayuwa. Ita ko a labari bata taɓa ganin uwar da ta san ɗanta ya ajiye kare ba ko a jikinta. Ta san Hajiya Uwan ta aura wa ɗanta ita ne don ta kau da idanun mutane. Lallai ita kan ba za ta so a ce ta haihu a wannan gidan ba, kuma ko da Allah ya ƙaddara lallai za ta tsaya ta ga ta tarbiyyanci 'ya'yanta. Ta haɗe kan littattafan ta zauna tana istighfari, bacci ya ɗauke ta. Can ta ji kamar motsi, ta miƙe ta tashi zaune tana mutsuka idanu. Tashi ta yi tana leƙe-leƙe, ta buɗe ƙofa, a bige suka shigo shi da yarinyarsa. Wani irin firgici ta shiga, ta tsorata, tun da ake faɗin 'yan maye sai yau ta gani. Ta dafe kai sai kuka, faɗi take, Ubangiji ka shiryar da su, Allah ka yaye mun zama da irin wannan ɗan gudun fitina a rayuwa. Ta dube su idanunta na shatatar hawaye, ta ce, mijina da kari ba? Kukanta ya tsananta, mijina a buge, shin ba ku jin tsoron Allah? Ina so ku san cewa duniya ba matabbata ba ce, wani abin da kuke zubar da mutunci ne, ba wayewa ba ce. Mutum ya sha abin da zai raba shi da hankalinsa da tunaninsa a cikin gidan mahaifinka, ka tuna ku fa musulmi ne, ke kuma ki tuna ke fa mace ce, kin san dai shan giya alfasha ce, in kun sani kuka take akwai ranar tsayuwa gurin Ubangiji. Gaskiya akwai ɓata a cikin yadda kuka shirya rayuwarku, akwai rashin wayewa a lamarinku, don babu mara wayewa irin ƙidahumi irinku wanda ba sa aiki da shari'a Ubangiji, don babu addinin da ya fi addinin musulunci wayewa, to mutum musulmin kirki ne. Ta ɗaga hannu tana roƙon Allah, ya Allah ka shirya mun mijina. Su kan ba su iya tanka mata ba saboda a buge suke. Ko sun fahimci me take cewa? Oho. Farfesa Abba shi da matarsa Hajiya Binta ta shirya masa abinci, yana ci tana gefe tana masa hira. Ta ce, gaskiya Alhaji ka cika uba na gari, domin ka zaɓo wa Hamal irin matar da ta dace da shi, domin yarinya akwai nutsuwa, sai dai za ta sha wuya a gurinsa. Ina so Alhaji tunda Hamal na jin maganar ka, ka sanya ya riƙe ta bil haƙƙi, tunda ƴar uwarsa ce ta kowane ɓangare. Yana jinta bai tanka ba, sai da ya kammala cin abinci sannan ya ce, haƙiƙa Bello ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya tun farkon ganna da yarinya na raya haka. To sanin halin Hamal ya sanya na yi fatali da tunanin da yake. Allah ya shirya. Sai uwan ta nemi alfarma a bashi. Na san ya bayar ne don zumuncin Allah, ina roƙon Allah ya sa ita ce hanyar shiryarsa. Ta ce amin, gaskiya kam Nasmata akwai nutsuwa, sai dai ba lallai ya so ta ba tunda ita ma'abociyar hijab ce. Ya ce takaici na uwani, kada ta takura wa 'yar mutane, kin santa akan 'ya'yanta, ta sake su ko ni ubansu idan na yi musu faɗa sai ta sauya mu. Hajiya Binta cikin tausayawa ta ce, addu'a za ka ci gaba da yi har Ubangiji ya shirya shi, amma abin nata ne sai addu'a. Nasmatu zama ya miƙa a gidan Hamal domin dai tana zaman bautar bani, amma zaman mami ta fi zama a Abuja. Shi kuma Hamal bai ɗauke ta a matsayin mutum ba banda bagidajiya ƙidahuma.
Don shi ba ƙaramin ɓarewa ba ce a ganinsa a kalli wannan ƙidahumar yarinya a ce ita ce matarsa. Ya sa mata ƙahon zuƙa, tana kallonsa yadda yake rayuwarsa ta zuba masa ido, sai dai ta yi masa addu'a, ta san Allah ba zai wofintar da ita ba. Da asuba karatun Alƙur'ani da Nasmatu take ya farkar da Hamal, haushi gami da takaici ya kama shi. Ita yarinyar nan ta soma takura masa, yana jinta kullum, ta san baya dawowa da wuri, amma don iskanci sai ta zo ta yi ta yi masa karatu ko ta zo ta yi ta buga masa ƙofa akan ya fita zuwa masallaci. Yau zai yi maganinta don ya gaji da abin takaici. A fusace yayo kanta, ta firgita ainin, ta rungume ƙur'anin don tsoron kada ya yi mata jifa da shi. Yadda ta yi sai ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, ya ce, ke me kika ɗauke ni ne? Ni ma fa musulmi ne kamar ke. Kina tsammanin zan wulaƙanta ƙur'ani ne? Abin da na zo yi, na zo in sanar miki karatun na takura mun, saboda haka a daina. Ta kalle shi idanunta ƙyar a kansa ta ce, baka isa ba wallahi, baka isa ka hana ni karatun Alƙur'ani ba. Kai awa? Ya ce, ni a mijinki. Ta ce, sai fa miji, kai baka isa ba, ka fitar min a ɗaki tun kan ranka ya ɓaci. Au, ɗakin ki ne ma? Ƙwarai kuwa. Ya ce, ke ki kiyaye ni. Ta ce, an kiɗin. Ya ce, to ki ci gaba, rayuwarki na cikin haɗari, domin na kula baki da kunya, idahuma wacce bata san komai ba, bata san rayuwa ba, 'yar ƙauye kawai. Ta ce, eh, aje ƙur'ani tun ina ciki uwata take karanta min shi, na fito duniya ubana ya ci gaba da jaddada min shi. Ta ya wani ƙato zai hana ni karatu bayan ni musulma ce? Waye ƙaton banza? Taɓi, ai ko ubanki bai isa ya kira ni da banza ba bare ki. Yayo kanta ta yi sauran aje ƙur'anin kanta Meru ya kwashe ta da mari. Ji kake tas tas duk ta ko'ina, sun tana yunƙurin ƙwatar kanta har ta kasa. Sai Precious Girl ta shigo ta ce, kada ka kashe ta, wai kai Hamal haka ake rayuwa? Rabu da ita. Yana kallonta a zuba ya fice. Precious Girl ta tsaya ta kasa tafiya, tana tausayinta ta ce, don Allah ki daina abin da zai da keki, domin ko kashe ki yayi ya kashe banza, ki tashi. Ita kan bata tanka mata ba, da ƙyar ta tashi ta yi wanka, ta zauna ta yi sallah, ta kwanta, zazzaɓi ya rufe ta. Da safe mami tana Kano, har lokacin zuwan Nasmati yayi ya shige bata shigo ba. Haushi ya kama ta, ta ce, sai ya ɗakin ga 'yar iskar yarinya za ta bar min tsada yunwa, shi yasa na hana su tare a wani gidan. Maza je ki ce ta zo kuma ki kai masa abincin. Ta zumbari baki, gaskiya duk ma'aikatan gidan ni zaki aika, kawai ba na son shiga bayan wannan ƙidahumar wacce bata san kanta ba. Ta ce, to je kiki ce ta zo. Ta tashi ba dan ranta ya so ba, ta isa gurin. Tashin kiɗa ne kawai a gurin. Ta ƙwanƙwasa ya buɗe suka gaisa. Ta wuce zuwa ciki ta shiga. A gado ta ganta a ƙudindine. Ta ce, ke ƙidahuma tashi. Ta buɗe ido jawur tana yamutsa ta ce, ki zo in ji mami. Ta yunƙura ta ce, ba na jin daɗi. Ta ce, kina nufin ba za ki zo ba? Ta miƙe daga ita sai rigar bacci. Sai ya dana kallonta ta tattare gashinta ta ɗauko hijab ta sanya. Ta ce, to mu je. Me ya samu fuskarki? Ta shafa ta ce, babu komai. Ta juya suka fita. Ganin sun fito ya ce, ke bileja ina za ki? Ta ce, mami ke kira na. Ya ce, don iskanci yau ko ki zo ki shirya mana abinci? Idan ta yi kwalkwal sai ta fice, shi ma ya biyo bayansu. Suna shiga falo babu kowa, har bedroom suka bi ta. Ta ce, lafiya sai an shigo min har ƙwarya? Ta juya ta fito. Ke tunda kika zo ban faɗa miki dokokina ba, shine har kin soma karyawa? Ta ce, ba na jin daɗi ne. Ta ce, to sai ki bar min ɗa da yunwa kuma? Anya ke matar kirki ce? Ta yi saurin kallonta ta ga fuskarta a kumbure. Ta ce, to sanyi ne ya kama ki, ba a saba kwanan AC ba. A lokacin ya ƙaraso ya ce, gaskiya mami kin takura ni, wannan yarinyar muguwar ƙidahuma ce, kawai ta damu mutane.
Na yi mata magana za ta nuna min sanin ƙabli da ba'adi, ni ko na jibge ta, kuma duk yanzu na fara, matuƙar ba za ta biyar da nake so ba. Mami ta fusata ta ce, ke wai me kika ɗauki kanki? Ko ubanki Bello ban maishe shi a mutum ba bariki, domin ke wata garkuwa ce da na riƙa don idanun mutane ya kauce a kan ɗana. A daina yi masa surutu, shi yasa na aura masa ki. Amma ke kanki kin san matsayinki ba iri ɗaya ba ne da shi, saboda haka dole ki bi abin da yake so, don kada ki ɗauki kanki a matsayin mata aure, ki ɗauka a matsayin baiwa, kin ji ko? Ta gyaɗa kai tana Allah Allah a ce ta tafi. Ya ce, mami kullum da asuba ta cika mun kunne take da ihu. Sai saurin kallonta ta ce, wa iyazu billahi, karatun Ƙur'anin kake faɗa haka? Stop, kada ki sa min ɗa a bakin duniya, ki sa a kashe shi a banza. Dole ne karatun a takura mana, sai baya gida ki yi mana. Ta gyara zama ta ce, mami ko me za ku yi min zan haƙura da shi, shi ma ba wai don kun fi ƙarfi na ba, a'a, saboda ina so in nuna duniya ni mahaifina ya isa da ni. Amma ni karatun Ƙur'ani ya zama dole a gare ni, domin ni musulma ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka nuna ‘ya'yanka soyayya ta da ta ahalina, ku koya musu karatun Alƙur'ani, wallahi babu bi a saɓa wa Allah, saboda haka ba zan daina ba. Ba Hamal ba, har mami sun zabara saboda mamaki. Ta miƙe za ta wuce, mami ta yarfa mata wani mahaukacin mari da ya gigita ta. Na mace ta fashe da wani mugun ihu, sai da duk wanda yake ɓangaren ya shigo. Ta ci gaba da jibgarta tamkar jaka. Abba ta ƙanin Hamal san ba halinsu ɗaya ba, shi da a hannun Hajiya Binta yake, daga baya da hannun mami. Yaro ne nutsatse mai tsantseni da hangen nesa. Ya shiga tsakani ya ce, mami ya haka, me ta yi miki? A matsayinki na uwar mijinta wannan sai ya kawo raini. Ke in banda ƴar ɗan uwanki ce kin isa ki mata haka? A aure babu inda aka ce uwar miji ta daki matarsa. Ko da aka ce miji ya daki matarsa ba irin wannan dukan ba ne. Kada a ƙara, ke me kika yi musu za su kashe ki? Ta ce, wai sai na daina karatun Ƙur'ani, wai ina cika musu kunne da ihu. Wa iyazu billah, Hamal iskancin naka har ya kai na? Mu da kake cika mana gida da kiɗa an taɓa yi maka magana? To wallahi ba a gidan nan ba. Dadi ne kawai zai yi hukunci akan wannan mara mutuncin. Mami ta ce, Abbati baka isa ba, dole ta yi abin da muke so. Ya ce, banda wannan wallahi, dan babu bi a saba wa Allah. Ya ce, Nasmatu, tashi ki je wajen ki, kin ji? Ta miƙe ta taho tana sharar ƙwalla. Ya biyo ta ya ce, ki haƙuri, ki ta addu'a, wata rana duk sai sun dawo a ƙarƙashin ki. Ai gaskiya ta fi ƙarya, amma zan baki shawara don gudun kada mijinki ya faɗa halaka, ki ringa karatunki a hankali daidai inda sautin ba zai dame shi ba, kin ji? Ta gyaɗa kai ta shiga, ta faɗa gado, kanta ya yi mata nauyi yana bala'in yi mata ciwo. Ga zazzaɓi, ta ja bargo ta rufa, haƙorinta na rawa, tana kukan zuci, hawaye ne kawai ke fita cikin idanunta. Har yamma tana cikin wannan hali. A can ɓangaren Hajiya Binta suna zaune ita da yara. Shigowarta kenan daga wurin lakcar da aka yi a Nana Ummu Salama da ke ƙofar Nasarawa. Tana sanar da su illolin da ake samu wajen mace ta nemi ‘yar uwarta mace. Yaran sun yi shiru, ta ce, ina ga duk wanda za a yi lakcar nan na daina zuwa ni ɗaya, da ke mu je, akwai muhimman abubuwa da ya kamata ki ji daga malamai. Suka ce, to kamata ya mu ringa zuwa islamiyya saboda malamin mu kin ga ba kullum yake zuwa ba. Samira ta ce, au, ba mun yi da Nasmatu za ta dinga zuwa tana koyarwa tunda akwai ajujuwa? Hajiya Binta ta ce, da ta kyauta. Ta ce, ai ban so makarantar nan ta rushe ba tunda Malam Kabir ya tafi Misira. Fadila ta ce, yau ni ban ga motsin Nasmatu ba. Hajiya Binta ta ce, jiki da jini, ku je ku ga lafiya. Nasmat yau sallah ma a zaune ta yi yinin ranar, babu abin da ya ga cikinta. Ga zazzaɓi ya ƙi sauka, tana cikin bargo suka shigo. A bakin gadon suka zauna. Fadila ta yaya bargon tana faɗin, amaryanmu lafiya? Tana kai hannu ta ji wani zafi, ta ce, kai, me ya same ki? Ta yunƙura ta tashi zaune, Gaba ɗaya fuska ta yi santin, suka haɗa baki. Kai, me ya same ki? Hamal ya sani kuwa? An kai ki asibiti? Duk cikin firgici suke waɗannan tambayoyin. Hawaye ya ɓalle. Samira ta ce, bari in sanar da hajiyarmu. Ta fita da gudu, ita kuma ta ce, kin ci abinci? Ta girgiza kai. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Hajiya Binta ta shigo. Ta ce, sannu Nasmatu, me ya same ki? Kuka ne amsa. Muryarsa kawai suka ji. Ni na da keta, mami ta ƙara mata, ko za a rama mata ni? Ta ji maganar har cikin ranta, ta girgiza kai. Ila laifi ta yi maka, don kai ba mai yawan doke-doke ba ne. Ka yi haƙuri Hamal, zama da mace sai haƙuri. To yanzu me kake ganin za a yi mata? Kaga fuskarta ta kumbura, ita kuma mace aba ce mai daraja. Ya yi shiru bai tanka ba. Ta ce, to ka shirya ka kai ta asibiti a duba ta, ka ji babban ɗa? Hamal irin mutanen nan ne masu son rarrashi. Ita kuma Hajiya Binta ta fuskance shi, duk rashin kunyarsa bai taɓa yi mata ba. In ta soma magana ɗaya zuwa biyu za ta ji ya yi shiru. Ya na ji ka yi shiru? Ya ce, Hajiya ki kai ta kawai in ba abin da kike yi, amma ki ja mata kunni. Wallahi ni ma ban so mami ta da ke ta ba. Ta ce shi kenan. Ya fiddo kuɗi ya ce gashi. Ta ce a'a, ai ni ma uwa ce, zan iya yi wa iyalinka komai. Kawai sai ya ji ta burge shi. Ta ce, Nasmatu ki shirya, ke Fadilar taimaka mata, ke kuma Samiyar ɗan haɗa mata ci saboda kar a yi miki allura. Na san rabanki da abinci tun jiya. Yana tsaye ƙofar ɗakin ta miƙe, daga ita sai shimi, komai nata a bayyane. Ya zuba mata ido, ya san tana da kyau, sai ƙidahumanci da rashin wayewa da gidadanci. Ya koma falo ya zana. Suka fito cikin riga da siket na material. Fadila ta kama gashinta ta tafke mata shi, tafka ɗaya har tsakiyar bayanta. Samira ta soma ba ta shayin, amma tana soma kurɓa sai amai. Aka gyara gurin, ta sanya tafkeken hijab ɗinta. Suka juya suna riƙe da ita har sun shiga mota, sai ya biyo su ya ce, mu je Hajiya, bari na je a motata. International Hospital suka nufa, dama can 'yan gidan suke zuwa. Bayan 'yan gwaje-gwaje likitan ya ce tana tare da damuwa, ya sanya mata riba, ya ce a barta ta huta zuwa gobe. Ba su bar asibitin ba sai 11. Hajiya da Hamal suka koma, Fadila da Samira suka zauna suka kwana da ita. Tun cikin dare Hajiya ta sanar da Abba komai, ransa ya ɓaci, ta taushe shi akan ya yi haƙuri kada faɗan ya dawo kanta. Amma tana ganin ya ja masa kunni. Da safe sai ga Abbaci, shi ma ya sanar da Daɗi. Ya ce ai shi kenan, in za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere dai, ƙila kai za ka faɗa. In kai mai zurfi ka faɗa, ai fitowa sai yadda Allah ya yi. Da safe Hajiya Binta ta shirya abinci ta sanya direba ya kai musu. Farfesa Abba ya shiga ɓangaren Hajiya Uwani, ya same ta tana shan kunun gyaɗa. Tana ganinsa ta miƙe, fuskarta da fara'a, tana san da shigowa, ni ma yanzu nake so na zo in kwashi gaisuwa. Ya ce ni ai gashi na zo. Ta yi dariya, nan da nan ta cika masa gabansa da nau'in kayan cima. Sannan ta ce bismillah. Ya ɗauki kofi ya kurɓi kunun gyaɗa ya ce wai me ke faruwa a gidan nan? Ta ɗan yamutsa fuska ta ce babu komai, hukunci mafi muni wanda baki zatonsa ba, kin ji na gaya miki. Ta ce lallai Alhaji akan wannan yarinya? Ya ce na dai faɗa miki. Yana fita ta fice zuwa ɓangaren Nasmatu. Ta samu Hamal shi da Precious Girl a zaune, kowanne da karin sigari a hannunsa. A fusace ta ce ina wannan 'yar iskan ne? Hamal ya lumshe ido ya ce tana asibiti, a can ta kwana ba ta da lafiya. Mami kin dakar musu ya sosai, ni babu ruwana. Ya faɗa yana ware hannu alamar a buge yake. Ita ko Precious ko kallon mami ba ta yi ba, ta ce Hamal ya kamata fa ka nutsu domin Alhaji ya fusata.
Ke ki soma shiri ki kama gabanki domin yayi aure. Ta kalli mami ta watsar ta kwanta jikin kujera. Hamal ya ce, ke mami kina yawa, ni na faɗa miki ba na son a sa min ido, ko ba mu haka da ke ba. A fusace ta juya tana jin tsanan yarinyarsa don tana ganin ita ke yawan sa shi shaye-shaye. Hajiya Uwani ko ta kan Nasmatu bata bu ba, bare ta je ta ga jikinta. Ita kuwa Hajiya Binta ita ke ɗawainiya da ita, shi ma Hamal bi ta kanta ba. Farfesa Abba kuwa kullum zai je sau biyu, safe da dare. Masu sauraro, bari mu kwana a nan. A madadin tashar Kundin Bahaushiya da ke online a YouTube wacce ke ɗaukar nauyin muku, sai shugaban tashar Alhaji Mujtafa Malam na Abba. Abubakar Usman shine ya sada da ku, Mu'azzam Ahmad Ibrahim shine shugaban sashen shirye-shirye na tashar Kundin Bahaushiya. Ali Dangwal shine tace shirin har ya samu isowa gare ku. Zubairu 'yan Balan Naji ke cewa assalamu alaikum.